Da ƙarshe akwai Bashar bin al-Haris, Allah ya ƙara da shi, ɗaya ne daga cikin magabata, iya jinyar ajali, jinya ta ajali wanda bai tashi daga wannan jinyar ba. Sai wani bawan Allah ya sallama masa, iya neman taimako domin iya cikin wani yanayi, iya jinya. Bashar bin al-Haris ya duba hagu da dama ya ga ba abin da zai bai wannan mutumin. Wallahi tallahi rigarsa ya kwaɓe ya bashi, ya kwaɓe rigarsa ta sawa ya bewa wanda ya zo neman taimako gunsa ya bashi. Da ya tafi da rigar, shi kuma ya ce a kama masa aron riga zai sa. Wannan rigar da ya sa aro da ita Allah ya karɓi rayuwarsa, domin fifita buƙatar wani akan tasa. Wannan fa shine ɗabi'un magabata yau. Ba fa ka cuci ɗan uwanka ba, ba ka zalunce shi ba, ba ka mai alkus ba, a'a, ka ɗau abin da kake ganin kana da buƙata ka bashi. Haka ne imani, shine zama a sunna, kuma shine zama cikin gidan musulunci. Allah ta'ala ya mana albarka, Allah ya taimake mu. Mu yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya fara wannan aiki da kansa: inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.